Kai ka zo, ya Muhammadu ka kula da ni, sai ka ce sa rashin mutunci ne wallahi. Sannan kulawa da kai aikin Allah ne, kar ka yi shirka don Allah dan uwa. Kulawa da kai aikin Allah ne. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani, inji Ibnu al-Qayyim cikin Nuniya. Yace Allah na da haƙƙi.
To, alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yau kun saurare shi ai. Wannan shine daga farko romo ne aka baka, da aka kawo maka romo gashi da nama a ciki da komai an yi yayi, ashe amma an ɗiga guba, an ɗiga guba, sai ka haɗiya kana zaton romo ne. Walam tadri izal mimi fi mawadi ba'u. Baka san mimun ne, kana ɗaukan sabbu ne amma sammu ne. Misali yanda Albusiri ya faɗa, romo ne gashi amma akwai guba a ciki. Kun ga yanda ya farko ya faɗa, ya Muhammadu ka kula da ni, ka zo kana cewa ya Muhammadu. Allahu akbar! Abinda muke faɗa a wajen maulidi yau gashi daga bakin malam. Wannan abin da malam ya faɗa to some extent a karance, idan ana nufin girmama manzo Allah, gaskiya ne, amma shi kuma ba aka yi nufa ba, kuma karatu ba yanda ya tafi gaba ɗaya ba ne. Sannan ya yi challenging na biyu, Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba. In akwai gurin ka kawo, ya ce mu kawo, za mu kawo. Allah ne kuma ya faɗa, ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, za mu kawo. Kuma abin da malam bai gane ba na karatun, zai ce to an ce girmama annabiya, kuma Allah ya ce ya Muhammad, shi ma yanzu za mu maka karatun fi sabilillahi. Salafiya, ku zo ku karɓi ladan gabe, ku zo ku karɓi ladan gabe, karatu kyauta gashi za a yi muku, za a biya wa malamin ku, za a biya muku, a kawo. Daga ƙarshe duk wannan kewaye kewayen da ya yi, Allah bai taɓa kiran ba, gurin yake so ya je ba. Gurin ƙarshe shine ka kula da ni, dan me za ka ce annabi ya kula da kai? Wannan haƙƙin Allah ne, haƙƙin shi ne kawai. Abin da saƙon da yake so ya isar kenan, wallahi saƙon da yake so ya isar kenan. Me yasa za a ce manzan Allah annabi ka kula da ni? Saƙon kenan, wallahi, wallahi tallahi saƙon kenan. Kun ga ai sai ya rufe da shi wancan na farko, shi kuma gashi ana ya Muhammadu da sauransu, wanda gaskiya ne. Inda malam ya nufi na yanayin girmamawa ne, za mu ce masa gaskiya ne. Wai Maulan Mushu Ibrahim yana cewa inna khatamal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Inna khatamal anbiya'i, annabi Muhammadu cikamakin annabawa, faqa arsalan, ya shige dukkan annabawa, biya'un. A Alƙur'ani Allah baya kiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya Muhammadu. Wannan gaskiya ne abin da malam ka faɗa, wannan gaskiya ne abin da ya ka faɗa. Sai dai akwai karatun da baka sani ba. A taƙaice malam, zo mu biya maka. Na farko mu koma cikin abin da ka san salafiyar sukan ce ba ku da wani abu sai ka to zo mu shiga ilimin balaga. Shi wannan harfin nida'iya da malam ake kira da shi, a ce ya wane, ya wane, ya kaza, ya kaza, yana da ma'anoni. Ba a ko'ina ba ne in ya zo yake nufin an ƙasƙanta mutum, yana caccanzawa bisa ma'anoninsa. Idan malam ya duba littafin nan na Albalagatul Arabiyya asasuha wa ulumuha wa fununuha, a shafi na 241, zai ga malamai sun ce, malaman balaga suka ce, wa qad yakhruju nida'u anil ma'ana al-asali al-mawdu'u lahu. Nida'i, kira, ka ce ya wani, ya wani, kamar yadda aka ce ya Muhammad ko ya Musa ko ya Isa, suka ce yakan fita daga ma'anansa na asali. Ma'ana ana kiran ka in ce ya Abdullahi, ya Abal Fathi, ya wane, yakan fita daga ma'anansa na asali. Fa yusta amalu ladal bulagha'i wa ghairihim fi aghradin ukhra ghairan nida'i. A gurin malaman balaga da wasu malaman balaga akan yi amfani da kalman ya saboda wasu manufofi daban, ba manufa na kiran ba kawai, wanda ya ƙunshi wasu manufofi daban. Wa hadhihi al-aghrad, waɗannan manufofi, tufhamu min qara'inil hali aw qara'inil maqali, akan fahimce su daga qara'in na hali ko qara'in na magana.
Fa kullu harakatin nafsiyatin zati mashaira tadfa'u al-insana ila ta'abiri anha bi nida'in ma. Duk wani filin da mutum zai ji wanda wannan filin din zai sa shi yayi kira, ya kira, ya ce ya wane, bi dariqatin tilqa'iyya, walau lam yash'ur bi anna hadha an-nida'a yuhaqqiqu lahu marjuwan aw ma'mulan aw yadfa'u anhu makruhan, ta yanda zai sa shi ya kira wani yanda ko wannan kiran da yake yi yana ganin ba zai iya amsa mai ba, ko ba zai samu abin da yake so a cikin kiran ba, ko ba zai iya tunkuɗe masa wani abu ba. Sai ya ce misali, ka an yusta'malan nida'u, kaman ai amfani da ya'un nida'i a ce ya wani, fizzajiri, lokacin da zaka tsawatar. Ya ɗin tana da ma'anoni daban-daban malam, tana da ma'anoni daban-daban. Kamar yanzu za mu zo mu tabbatar maka a hadisi akwai gurin da Allah yake kiran ya Muhammadu ɗin, amma da wata ma'ana daban, ba irin ma'anar da kai ka tafi ba, wanda ba a kiran annabi da ita. Kamar me? Kazzajiri tana zuwa da ma'anan tsawatarwa, wallaumi tana zuwa da ma'anan zargi, wata hassuri tana zuwa da ma'anan kaito, wata asub tana zuwa da ma'anan takaici, wata fajju da jin raɗaɗi, tana zuwa da ma'anan annadamu, tana zuwa da ma'anan annuduba wal ighra, tana zuwa da ma'anan al istighasa, ya tana zuwa da ma'anan al ya'su, tana zuwa da ma'anan inqida'ur raja'i, tana zuwa da ma'anan tamanni, tana zuwa da ma'anan at-tazakkur wa bathul ahzani, ya tana zuwa da ma'anan at-tadajjur, tana zuwa da ma'anan al-ikhtisas, tana zuwa da ma'anan at-ta'ajjub. Haka da sauran ma'anoni da yawa waɗanda suka kawo. Idan kana son ka san waɗannan ma'anonin, ka dawo ka same mu, mu za mu biya maka waɗannan ma'anonin. To bari mu ba malam zai ce ina misali. Ai babu wanda yake zuwa, dan me Bashir Dan Musa zai zo ya ce ya Muhammadu ka kula da ni? To idan ya faɗi ya Muhammadu da niyyan ƙasƙantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haramun ne. Allah ya hana, Allah ya hana kada'an. Shine zaka ga Allah bai taɓa kiran manzan Allah alƙur'ani da ya Muhammadu ba. Misali, hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3344, hadisin nan na Zulkhuwaisira wanda yake ba da sifan Wahabiyawa. Sai cikin hadisin, fa aqbala rajulun ghairul ainaini, sai ga wani mutum ya zo mai kwarmin ido, mushriful wajnataini, mai laɓalaɓan kumatu, nati'ul jabini, goshinsa ya fito, kafful lihiyati, ya cika gemu, mushammarul izali, ya dangala wando. Fa qala, ya ce, ittaqillaha ya Muhammad, ka ji tsoron Allah ya Muhammad. Aha, ya ɗin nan a nan da ma'anan mai ta zo? Bi ma'anar tahqir, ya zo dan ya walakanta Annabi. To wannan haramun ne, ba yin amfani da wannan yaɗin. Ka ji da kyau mala, wannan yaɗin ta zo ga cikin Bukhari. Wannan mutumin na Zulkhuwaisira ya zo ya ce ya Muhammad, har manzo Allah ya ce man yudi illaha idza asaitu, to wa zai bi Allah in ni na saba? Aya amanu nillahu ala alil ardi wala ta'manuni, Allah ya amince ni ne wakilansa cikin ku, yanzu ku ba za ku amince da ni ba. Sannan idan ka tafi cikin Sahih Bukhari din, al-Imam al-Bukhari babi yayi guda cikin Bukhari, ya ce babu innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Babi al-Imam al-Bukhari ya kawo akan wannan ayan na cewa waɗanda suke kiran ka ya Rasulullahi ta bayan gida ba su da hankali. Larabawan ƙauye sukan zo gurin manzo Allah, sai su tsaya a bayan ginin Annabi, sai su ce ya Muhammad, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ukhruj ilaina. Kaga wannan kiran ya Muhammad din da suke ba ladabi a ciki. Sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, wanda suke kiran ka ya Muhammad ka fito, Allah ya ce ba su da hankali. Ya ɗin nan ma'ananta a nan da suka ce ya Muhammad, me ma'ananta? Da wancan na hadisin Zulkhuwaisira, bi ma'anar tahqir, walakantawa, kaskantarwa. Wannan haramun ne, ba a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kaji ɗaya? To amma bari ka ji, akwai kuma ya tana zuwa a kira bi ma'anar ta'zim, girmamawa, a girmama abu, a kambama shi, ka kambama shi, kamar yadda sahabban Annabi suna faɗa. Mu tafi hadisin a Sumama ibn Athala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kama shi, aka ɗaure shi a cikin masallaci. Annabi yana ta mai tallan musulunci, ya kiya musulunta. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce cikin hadisin Bukhari na 4372, manzo Allah ya ce atliqu Sumama, ku sake Sumama, ku ƙyale shi. Fan dalaka ila najlin qaribin min masjidi.
Sumama sai ya tafi ya je dan samu wani kududdufi a gefen masallacin Annabi, fagta sala, yayi wanka, summa da khalal masjida, sai ya shigo masallaci. Faqala, sai ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yanzu kan na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Sai Sumama ya ce: ya Muhammad, ya Annabi Muhammadu, tafaddal. Kaji, ya Muhammad a nan ma'anansa ya kira Annabi da kaskanci ne ko ya kira shi da girmamawa? Da girmamawa. Bari ka ji me ya ce a gaba ma. Sai ya ce: wallahi ma kana alal ardi wajhun abghada ilayya min wajhika. A doran ƙasa da ba fiskar da bana son gani na kijininta irin fuskanka. Faqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi ilayya. Amma yanzu fiskanka ya zama na shine fiskan da na fi so gaba ɗaya cikin fusakun doran ƙasa. To da Sumama sahabin nan ya ce ya Muhammad, littazim aw littaqir? Littazim. Ya kawo dan ya girmama Annabi ne. Don haka Bashir Dan Musa, a lura da siyakin makalinsa, me yake yi? Yaban Annabi yake, sai ya ce ya Muhammad. Ashe girmama manzon Allah yi. Ba za ka ɗauko wancan ƙadiyyar da aka ce ba son a kira Annabi da niyan kaskantawa ka ɗora masa shi kuma da yake kiran manzon Allah don girmamawa ba. Bayan wannan, annida'u bi ma'anar istitaf. Ita wannan yaɗin tana zuwa ka kira manzo Allah ka ce ya Muhammad, amma ba ta ba da ma'anan kaskantarwa ko girmamawa, tana zuwa da ma'anan al-istidaf, kana so Annabi ya ji tausayinka, kamar yadda Bashir Dan Musa ya ce ya Muhammadu, ka kula da ni. Ya Muhammadu anan bi ma'anar istidaf tana ba da ma'anan jin tausayi, Annabi ka ji tausayi na. Tafi cikin Bukhari zaka ga wannan ma'anan, cikin hadisu shafa'a, dogon hadisun shafa'a. Fa yaqulu Isa, sai Annabi Isa ya ce: inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu qattu. Ubangiji na yau yayi fushi da bai taɓa yin fushi irin wannan ba kafin yanzu. Walai yaghdaba ba'dahu mithlahu, haka ba zai taɓa yin wani fushi irin wannan ba bayan wannan. Walam yadhkur zamban, Annabi Isa bai ambaci laifi ba. Nafsi nafsi nafsi, bai ce nafsi nafsi ba. Annabi Isa sai ya ce: izabu ila ghairi, izabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ku tafi wajen wani na, ku tafi gurin manzon Allah. Fayatuna Muhammadan, sai dukkan halittu sai mu zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin kiyama. Abinda fa yaquluna, halittu gaba ɗaya sai su ce ya Muhammad, ya Annabi Muhammadu. Wannan kiran ya Muhammad, me ma'ananta anan? Al-istitaf, neman jin tausayi. Muna neman manzo Allah, ga halin da muka shiga filin tashin kiyama, annabawa sun gaza. Ya Muhammad, manzon Allah, muna roƙonka, muna kiranka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'anar istitaf, muna neman Annabi ya ji tausayin mu. Anta rasulullahi, ka gani, sai muka ce Annabi kai ne annabin Allah, wa khatamun nabiyina, kai ne cikamakin annabawa, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ishfa lana ila rabbika, ala tara ma nanu fi, baka ga hali da na kunci da muka shiga ciki ba? Faɗin mu a nan filin tashin kiyama da muka ce ya Muhammad, kaga inda wancan ma'anan na attaqir ne, na walakantawa, a filin tashin kiyama kana neman ya cece ka kuma ka walakanta shi ka ce ya Muhammad, kaga ka shiga uku. Amma meye ma'anan ya Muhammad a nan? Ma'anansa al-istitaf, muna neman Annabi ya kawo mana ɗoki, ya tausaya mana sallallahu alaihi wasallam. To kuma sannan a nan, sannan gashi shi malam wannan hadisin za ku ga yana yi wa malam raddi cewa da ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, sai ya ce ba mai kula da kai sai Allah. To me yasa ranar kiyama muka ji Annabi ya kula da mu, ya nema mana ceto? Abin da ya zama shirka a duniya shirka ne a ranar lahira. Duk abin da ya zama shirka a duniya shirka ne a lahira. Karka cewa nan shafa'a ne kaza, gashi ya Muhammad, tafaddal. Wannan kenan. Sannan malam ya ƙara ji, ya ɗin nan tana zuwa da ma'ana na attasliya, rarrashi, rarrashi, kaman wanda yake sama ya rarrashi na ƙasa, ya wane ka yi haƙuri, ya kaza. A Alƙur'ani gaskiya ne babu yanda Allah ya ce ya Muhammad, amma a cikin hadisai sun tabbata kuma sahihai Allah ya ce ya Muhammad.